Ku kuma san cewar aiki na ba a Fadaman Kororo kadai za a yi ba. Aikin wanda za a yi a Fadaman Kororo, za a yi a Bajaga, za a yi a Unguwa Uku, za a wuce Kutura, har unguwar Gamu ce wannan aiki. Sannan mu ne da cewa tun bara mun samu albishir na gwamnatin jiha da cewa za a zo a gina mana wasu hanyoyi a karamar hukumar Kajuru. An kirga mana hanyoyi guda hudu a lokacin, wanda ya hada da wannan hanyar daga Fadaman Kororo zuwa Kutura Station, daga Kasuwar Magani zuwa Wusar, Fadaman Afugo zuwa Kalla, da Iri zuwa Inkirmi hanyar Maro. Allah ya taimake mu, an riga an fara wanda ya tashi da Kasuwar Magani zuwa Wusar. Aiki kuma ya fara nisa. Wannan aikin kuma shiri na biyu da za an zo yanzu da yardan Allah za a fara shi, wanda in za ku yi tafi da ku yi tafi, in ba za ku yi ba gara ma ku bari. To a yi tafi mana. Right. A nan dai da yardan Allah, baƙi da mun dade muna jira, Allah ya kawo su. Idan mun jira shekara da shekaru don a yi wannan aikin, bai yi ba, aka ce a dawo yau. Injiniya jiya aka ce ko da za ka je a rika dawowa ne har mako nan ya ƙare, ba za a gaji ba, domin an jira shekaru da dama, yanzu Allah ya kawo. Ina ma ga noman gyaɗa da masara, an shuka, an jira har ya zo. Saboda haka ina marabtan ku da zuwa, da fatan Allah cikin ikonsa da ya kawo ku lafiya zai sa aiwatar da abin da ya sa aka zo domin a yi a cikin koshin rai da lafiya. Gana. Domin an ce a ɗauki ma'aikata within the locality, ba yana cewa dole kai sai ka samu shiga ba. Muna tare? Don ba zai yiwu a ce kowa ya samu shiga ba. Ba kowa zai yi a ce an rasa wanda za su shiga ba. Dole za a ɗauki wasu, dole wasu za su nema ba su samu ba. Ranan gini, ranan zane. Ku kuma san cewar aiki na ba a Fadaman Kororo kadai za a yi ba. Aikin wanda za a yi a Fadaman Kororo, za a yi a Bajaga, za a yi a Unguwa Uku, za a wuce Kutura, har unguwar Gamu ce wannan aiki. Ko ba shi ne gaskiya ba? To mu roki Allah inda za a je a tsaya gari ya waye a ce in bai kai ba, injiniya ya ce a dawo, za a ci gaba har ma zuwa gaba. Allah ya ba mu wannan nasara.